Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Bayin Allah masu albarka, wannan shine zamanmu na biyar akan wannan ƙadiyya da muke tattauna akan ta ta luwat. Annabi yake cewa akhawwafu ma akhafu alaikum amala qaumi Lut. Abin da nake jiye muku tsoro a kanku, Annabi ya ce aikin mutanen Annabi Lut. Wa la'ana man fa'ala fi'lahu, Annabi sai ya tsine wa duk wanda yake aikata irin aiki na mutanen Annabi Lut. Faƙala yake cewa la'anallahu man amila amala qaumi Lut. Allah ka tsine wa wanda yake aiki irin na mutanen Annabi Lut. La'anallahu man amila amala qaumi Lut. Allah ya tsine wa wanda yake aiki irin na mutanen Annabi Lut. La'anallahu man amila amala qaumi Lut. Allah ya tsine wa wanda yake aiki irin na mutanen Annabi Lut. Wannan Annabi haka ya maimaita a cikin hadisinsa. So haka kenan wannan zai nuna maka cewa duk abin da Annabi ya yi tsinuwarsa, Allah ya tsinuwa a kansa, to wani mutum ba shi da alkhairi. Shi yasa daga cikin illa da masu aikata aiki na mutanen Annabi Lut suke yi a cikin al'umma shine suna kawo sababin tsadar rayuwa. Duk abin da ka gani, Annabi ya ce in dai zina da luwaɗi ta yaɗu a cikin ku, to kun siyo fushin Allah. Kaga illa na farko kenan. Sannan wannan tsinuwar, ina ga ko mahaifin mutum ne ya tsine masa ba zai ce ya ga da kyau ba. Amma su ne tsinannu. Za ku ga cututtuka, za ku ga tsadar rayuwa, rashin albarkar 'ya'ya, rashin albarkar aure da dukkanin sauran wasu nau'i na tashin hankali. Kuma ba za a fita daga cikin wannan ƙangi ba sai sanda aka taka wannan ɓarnar birki. So kuma wajen taka mata birki dole sai an rufe ido, an kawar da kai tukunna. So wannan kenan. Sannan kuma ayar da Allah Maɗaukakin Sarki yake faɗa a cikin Suratul Hud, aya ta 83, daga cikinta yake cewa wa ma hiya min adh-dhalimina bi ba'id. Wato yana magana akan mutanen Annabi, ya ce ai azzalimai ba nesa suke da ku ba, ku al'umman manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Sai malaman tafsiri suka ce ai wa ma hiya min adh-dhalimina hadhihi al-umma, ai ba wanda a cikin wannan al'ummar zai kasance idza fa'ala fi'ilahum, in yayi aiki irin aikinsu, an yahilla bihim ma halla bi ha'ula'i min al'azab. To Allah ya masa narko na azaba irin yadda ya waɗancan narko na azaba shi ma. To kun ga wannan aya tana nan kuma an karanta ta daidai. To duk wanda a unguwa ko a gari ko a cikin mutane ya zamanto siffarsa shine wannan aikin kuma ba a masa komai ba, to Allah ya ce dole sai an yi masa azaba. Kuma an tashi yi masa azaba ba za a ware shi kaɗai da yake ɓarnar ba, har da unguwar da yake ciki, har da kuma sauran al'umma wanda ba su shafi wannan ba. Shine abin da wannan ayar take nufi. Sannan da Annabi ya ce abin da nake jiye muku tsoro, malamai suka ce abin da ake hararowa a nan shine Annabi ne ya yi shiru, sai aka ce ya Rasulallah, me yake damunka? Sai ya ɗago ya ce wallahi abin da nake jiye muku tsoro a samu aikin mutanen Annabi Lutu a cikinku. Wato in za ka fassara magana Annabi, abin da yake tsoro yana tausayin al'ummar da aka samu masu irin wannan aikin a cikinsu. Saboda duk wani tashin hankali da masifa sun shiga ciki. Wannan tun a duniya kenan. Ko a ƙasashe kuma ku kula, duk ƙasar da aka ce ta ɗaura gindi wa wannan ƙazantar, to idan Allah ya tashi damƙarta, ku kalla irin damƙar da yake mata. Haka a cikin al'umma. So da haka duk wanda yake aiki irin na mutanen Annabi Lut ba abin tausayi ba ne a cikin al'umma, ba abin girmamawa ba ne a cikin al'umma, ba abin rufe asiri ba ne a cikin al'umma. Idan za a ce wa mazinata, idan aka zo za a kashe su cikin Suratul Nur, Allah ce fala ta'khuzkum bihima ra'afatun fi dinillah. Kada tausayinsu ya kama ku a cikin addini dan ba ku san irin illar da suke jawo muku ba. To wannan fa yana da sha'awa an sa, ba muna cewa zina kaza, a'a, yana da sha'awa an sa mashi, amma da ya bi hanyar da ba ita aka ce ya bi ba, aka ce haka. So ina ga wanda shi kuma kwata-kwata ba a sa mashi sha'awar wannan abin ba, kawai ƙawatawa ta shaiɗan shine ya ƙawata masa. Annabi ya faɗa a hadisi yake cewa lalle mutum bakwai Allah ya tsine musu albarka.
Sannan Allah ba zai kalle su ba, kuma Allah zai shigar da su wuta tare da masu shiga. Daga cikinsu Annabi ya ce alfa'il wal maf'ul, ya'ani al-luwat, wanda yake luwaɗi da wanda ake yi da shi. Annabi ya ce Allah ya tsine musu albarka, kuma Allah ba zai kalle su ba, Allah ba zai musu rahama ba, kuma suna da muguwar azaba a wajen Allah. Na biyu kuma wanda yake kusantar dabbobi.